Daga cikin shirka akwai bautawa wani Allah, ko bautawa wani Allah tare da Allah, ko kuma ɗaukan haƙƙin Allah a ba wani Allah. Abinda an san ba mai yinsa sai Allah kawai, kuma a je a neme shi a wajen wani Allah. Misali, a sallah muna cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Waɗannan abubuwan guda biyu, da ibada da neman taimako, ba yadda za ka yi abu ya dame ka, ka tafi gidan boka, ko ka tafi gidan 'yan tsibbu, ko ka tafi gidan 'yan siddabaru, ko ka tafi gidan 'yan kaza kaza. Malam, ga yawa Allah damuwarka, yana ji, ya sani, kuma zai biya maka, kuma shine mai biyan dama. A kashewa bokaye kasuwa, a ba su gatari su tafi saran itace. Yawwa, akwai wani mutum, shi ba musulmi ba ne, amma mayaƙi ne. Kafin ya fita yaƙi sai aka ce masa akwai wani ƙwararren masanin gobe zai zo ya maka duba domin ko za a yi nasara ko ba za a yi nasara ba. Ya ce yana ina? Aka ce yana waje. Ya ce to ya shigo mana, a irinsa muke nema. Yana shigowa sai wannan kwamanda na soja kafiri sai sa bindiga ya harbe shi. Sai aka ce ranka ya daɗe, ka ce ya shigo ya mana duba, kuma ya shigo kafin ka yi duban ka harbe shi. Ya ce abewa kansa duba ba ne. Ce kamata ya san zai mutu yau. Kaga ashe bai san gobe ba ke. Ya ce mu zai wa duba, shi bai wa kansa ba. Ai da a ce lokacin da na ce ya shigo ya ce ba zai shigo ba, to kaga sai in yarda da shi cewa ya dubo wa kansa in ya shigo mutuwa zai. Amma tun da ya shigo to bai san gaibu ba, don haka yasa na harbe shi don nuna masa cewa bai wa kansa duban ba. Wanda bai wa kansa duba ba shi zai maka. Za ka ce ya je lahira can ya faɗi dalilin da ya sa bai san gobe ba, shi ma ya ce ya sani. To kaga ashe kenan wato kawai da barbaru ne na cin abinci wasu suke yi, kuma su yi amfani da jahilcin wasu da rashin saninsu da Allah, su je suna kai musu bukatu, ko maza ko mata. Saboda haka in abu ya dame ka, tashi tsakar dare, ka kalli gabas, kai alwala, ka ɗauko ƙur'ani kai ta karantawa, ko ka tada sallah, ko ka ɗauko wani azkar na ambaton Allah, zikiri, salatin annabi, istighfari, kai ta yi. Malam, zaka ga buɗi, zaka ga bukatunka suna biya. Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati. Wa qala rabbukum ud'uni.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Kace Allah ta'ala mahalicinku ya ce ku ambace ni, ku kira ni. Kira anan zai ɗauki ma'ana biyu: ku kira ni lokacin da za ku yi roƙo, ko kuma ku bauta min lokacin da za ku yi bauta. In kun yi roƙo zan amsa muku, in kun yi bauta ma zan amsa muku. Wani sahabi ya shigo masallaci ya yi sallah, sai ya zauna zaman attahiyatu. Bayan ya gama tahiya sai ya ce Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa antal mannan ya badi as-samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum inni as'aluka aljannata wa uzbika minan nari. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad sa'alta Allah bismihi allazi idza du'iya bihi ajaba wa idza su'ila bihi ata. Yace na rantse da Allah, wannan bawan Allah ka kira Allah da sunan da an kira shi da shi yake amsawa, da an gaya masa bukata yake biya. Ismullahil a'azam. Wannan mutumin ya kira Allah da shi ismullahil a'azam. Annabi ya ce ka gaya wa Allah bukatunka da sauri, wannan sunan da ka kira Allah da shi, in an kira da shi yana amsawa, in an nemi bukata yana biya. Ka duba cikin addu'a min kitabu was sunna ko cikin Hisnul Muslim zaka samu wannan addu'a, ka haddace ta, ka dinga sa ta cikin sallarka ta dare. Da ka gama karanta ta, ga yawa Allah bukatarka, zaka ga abin mamaki. Kun ga ashe ba dalilin da zamu zo mu warware imanin mu tafi wajen wani shi ma bai koshi ba, shi ma mai bukata ne, shi kansa bai gano kansa goban gobe, amma yana karɓe maka kuɗi. Da haka a daina zuwa gidan bokaye da 'yan tsubbu da 'yan bugun ƙasa da 'yan siddabaru, a daina camfi, a koma ga Allah kawai. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wala tushriku bihi shay'a. Da haka aka ce in Allah ya tsare ka daga abu biyar ɗin nan: kafirci maganinsa musulunci, shirka maganinta tauhidi.
Ridda maganinta tuba da dawowa. Munafunci maganinsa imani. Sannan kuma bid'a maganinta sunna. Allahu akbar. Sunna. Don Allah ya tsare ka daga abu biyar ɗin nan, shikenan.